Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 34. Da sauri Shatima ya zara bakinsa daga na Mami ya waigo don ganin waye haka ba tarbiya kai tsaye zai shigo musu ba neman izini. Da Maryam suka haɗa idanuwa, wadda ta gama gigicewa da tsoron abin da ta gani, ga kunya ta baibaye ta, sai kuma kishinsa da ta ji har cikin ranta. Banza yar wahala. Ganin Shatima da Mami a yanayi na soyayya, da sauri ta kau da kanta ta juya cikin inda inda ta ce, "I'm sorry, Daddy and Mami, na yi kuskuren shigowa ba tare da neman izini ba," ta faɗa tana buɗe ƙofar da sauri ta fice. Mami ta sauke numfashi mai ɗumi tare da lumshe idanunta, ta buɗe tana janye jikinta da jikinta, ta miƙe tsaye tana kallonsa tana lumshe idanunta ba tare da ta iya cewa uffan ba. Miƙewa ya yi a nutse yana gyara hiramin kansa, ya matso dab da ita, ya sanya hannunsa ya riƙo ƙugunta, ya matso ta jikinsa, yana mata wani irin kallo ƙasa-ƙasa tare da hura mata iskar bakinsa saman idanunta da ƙofofin hancinta. Ya ba mu je ko? Bakinsa saitin kunnen ta ya hura mata iska a nutse, cikin kamewarsa ya furta, "Ba faki abin da kike muradin ba, za mu tafi." Mami ta kalle sa cike da ƙaunarsa tana mamakin sauyawar tashi lokaci kankani. Murmushi ta a hankali ƙasa ƙasa ta ce, "Ɗan duko ka jimi amo." Yana rankwafowa daidai sai tsayinta, ta manna masa kiss kan tattausan lips ɗinta ta ce, "I love you, Katir." Kaifafan fararen manyan idanunsa ya jujjuya mata, wanda hakan ya kusa makantar da ita. Sai da ta rumsa idanunta a tsakiyar kunnen ta ya raɗa mata, "I love you too, sweetheart." Ajiyar zuciya ta sauke tana janye jikinta, ta ɗauke dardumar ta ninke ta aje ta ka ya kamo hannun da suka fito ta rufe ofis ɗin suka nufa wajen Kairi. Maryam kuwa tana fitowa da ƙyar ta maido kanta wajen Kairin. Dama ita ce ta aike ta kiran Mami, wai goshinta na mata zafi. Kairi zaune tana shagwaɓa fuska. Nafisa na mata sannu da Anti Balaraba, wacce ta miƙa mata tea mai kauri wanda Mami ta kawo mata, ta ce, "Maza ki sha mana kafin Anti Bilin ta shigo." A shagwaɓe ta ce, "Ni ba na sha, baki na ɗaci, goshi na ciwo yake min, bari Mami ta zo ta duba mini." Ta faɗa kamar za ta yi kuka tana kallon hanya. Maryam ce ta buɗe ƙofar a rikice ta shigo tana mai da numfashi. Anti Balaraba ta ce, "Maryam, lafiya? Ya dai na ganki a rikice?" Saurin sakawa kan da natsuwa ta tana ƙirƙiro ƙarya tana takawa wajen su ta ce, "Wallahi anti, wani mutum da ya biyo ni yana min magana, sai na ji kawai zuciyata bata aminta da shi ba, shine fa na taho da gudu." Dariya Balaraba ta yi, Nafisa na taya ta. Kai ta ɓata fuska tana faɗin, "Kenan baki kira min Mami ɗin ba?" Maryam ta ce, "Na kira ta mana, suna zuwa. Nafisa, mu tafi gida. Anti Kairi, gobe za mu dawo, Ammi ta ce kar mu daɗe." Kairi ta ce, "Ok, na gode, amma ku je gida yanzu, tafiya za mu yi. Amma ki jira Daddy da Mami su zo ku gaisa mana." Maryam ta daburce don ba ta son Mami da Shatima su ritsa su. "Anti, ai mun gaisa fa a can, sai goben za mu je gidan insha Allah." Kairi tana dafa goshinta saboda ciwon da yake mata da kanta yake mata ta ce, "Ok, Allah ya kai miki, gaishe min da safa." Maryam tana fisha ta ce, "Tam, za su ji." Balaraba ta ce, "To ki ci dambun naman da suka kawo miki kafin anti ta shigo ta duba ki." Fuska ta ya matsa kamar za ta yi kuka, ta buɗe baki za ta yi magana. Shatima da Mami suka shigo. Kallon ta ta maida kansu tana karya wuya, hawaye sun cika mata idanu tana kallon Shatima. Shatima ya zuba hannayensa a cikin aljihu yana hararar ta da idanu yana hana ta fito da hawayen. Hawayen ta maida tana sadda kanta ƙasa tana sake dafa goshinta. A shagwaɓe ta ce, "Mami, kai na ciwo, Maryam sun tafi gida, wai gobe za su zo, za su je can gida." Mami ta girgiza kanta, ta san kunya ta hana Maryam zama. Basar da zancen ta ce, "Sannu baby, mu gani, akwai zafi sosai?" Ta faɗa tana isowa ta shiga duba ta. Shatima ficewa ya yi nufi wajen Suleiman. Dressing ɗin goshinta ta sake mata tare da mata allura cikin dabara da ƙyar. Dole Mami ta ji ta ma Suleiman bayanin kai da sai ta sake kwana asibiti ciwon kanta. Dole kowa ya tafiyarsa daga Shatima sai Mami da Inno. Ta ce ita za ta kwana da Kairi, za ta kwana Kairi da wuri ta yi barci. Kusan 12 na dare Shatima da Mami suka tafi gida. Lafiyayyen wajen shaƙatawa Salim ya nufa. Yana zuwa ya yi fakin ya fito, wajen da ba hayaniya ya nufa ya zauna. Abin sha kawai ya buƙata. Aziza ta iso wajensa ta ja kujera ta zauna tana kallonsa ta ce, "Saboda za ka faɗa min wani abu shikenan sai ka raina mini hankali? To gani na biyo ka, faɗa min me ka sani a game da mutuwar Abdul."
Salim ya tura mata sassanyen ruwa yana murmushi ce, "Jiƙa makoshinki mu yi magana. Ki ba sannu, ba a ɗaga min murya. Na fi ki iya duk abin da kike ji. But ba wannan ba, mu yi abin da ya kawo mu. Ina so na sanar da ke akan wanda ya kashe saurayinki ba kowa ba ne sai mijin da ta aura yanzu. Don haka ya rage naki ki yi ƙwaƙƙwaran bincike ki san wane ne, ki ɗauki fansa. Ni nan zan kama miki, da zarar kin gano waye ki kira ni. Mu haɗu mu yaƙe shi tare." Aziza ta share hawayen da ya wanke mata fuska tana miƙewa ta ce, "Na yi maka alƙawarin samo sa duk inda yake, ko mu dakatar har lokacin da za su tare a gidan aurensu." Salim ya ce, "Shikenan, ni dai duk lokacin da za ki ɗauki fansa ki ɗaga min hannu." Wayanta ta miƙa masa ta ce, "Saka min lambar ka, saka min lambar ka fakat." Lambar ya loda mata ya bata wayan ya tafi. Ta tafi abinta ranta a ɓace. Washe gari sai lokacin tashin mami daga aiki suka taho da Kairi. Ta ji sauƙi sosai, ta cire mata bandage, rashin goshin ya ɗan kame. Liman ya so su tafi gidansa da Kairi, ta ta ce tana wajen Daddy da Mami. Dan ta hau kan huɗubar Shatima ta zauna, har yanzu zaman yarsa take, ta mamanta batun wata matarsa take har ranta kwata-kwata ta shafe abin. Ajiya mami bacci sai ɓarawo ya ɗauke ta, da zarar ta rufe idanunta bakin Shatima take gani wanda yake cikin na mami, suna rungume da junansu. Abin sai ya zama kamar mai kamun aljanu, haka ta dinga zabura tana rinsa idanunta, tana jin wani irin abu mai tsananin girma a cikin zuciyarta. Ta yi kuka sosai har sai da kanta ya yi ciwo. Bata san yadda za ta yi da ciwon son Shatima ba. Abin sai ya lafa sai ya dawo. Ta yarda soyayyar shi ta yi mata mugun kamu. Yau ta kama Juma'a kenan a Kaduna, misalin ƙarfe 6 na safe Usman cikin shiri ya fito sanye da wani boyel green color, ɗinkin ya masa kyau sosai. Yau zallar kamar su ta fito da Kairi. Falonsa ya rufe ya zara key ɗin hannunsa riƙe da darduma, ɗayan kuma yana amsa waya a nutse. Sai da ya je ya buɗe gate ya zo ya shiga mota ya fito waje ya fita ya kulle gidan ya shiga motar yana karanto addu'ar bulaguro ya ja motarsa ya harba kan titi. Wayarsa ya ɗauka yana tuƙinsa a nutse. Yana nufi lambar mahaifinsa ya danna masa kira. A lokacin a can Gumel shigowar Mustapha kenan gidan daga masallaci. Zama ya gefen gadonsa ya ɗauki waya tare da amsa kiran yana dafa kansa saboda wani irin sarawa da yake masa yau ɗin. Ga wani yanayi da yake ciki bai ma san wane yanayi ba ne. Sallamar Usman ya amsa yana saita natsuwarsa yana tambayarsa, "Usman, ya Kaduna? Fatan kana lafiya?" Usman ya amsa, "Alhamdulillah Daddy, ya gajiya, ka zo lafiya?" "Alhamdulillah Usman, fatan komai lafiya?" "Lafiya lau Daddy, yau insha Allah ina shigowa komai dare. Ina Mommy da Nadia?" Mustapha ya amsa da "Masha Allah, sai ka zo, Allah ya tsare ya kawo ka lafiya, duk suna lafiya." Hira suka yi kaɗan, bayan sun yi sallama Mustapha ya kwanta kaɗan saboda azababben ciwon kan da yake damun sa. Hajiya Karima kamar an tsikare ta ta miƙe daga baccin da take tana haɗa uban gumi. Durowa ta yi daga kan gado a rikice ta nufi wajen da ta saka wayar ta caji ta ciro ta, hannunta yana rawa ta shiga ma'adanar lambobi tana nufo wata namba wacce aka yi saving da yankan wuƙa. Bugu ɗaya, biyu, uku, sai a na huɗu aka ɗaga. Ana keshewa da dariya tare da faɗin, "Saura ƙiris ki makara, kin makara Karima, wani ganganci ya kai ki wannan gidan? Gidan ɗanki yana hanyar zuwa gidan shi ma. Sannan a yau idan baki gaggawar kawo min baƙar jaka mai tsohon ciki da baƙar tumkiya mai sabon ciki ba, sai maniyin kuturwa wacce bata fi shekaru 27 ba a haife. Ki gaggauta, cikin awanni 3 komai zai rincaɓe. Aljani Kasubu a saka sai zai gudu ya bar jikin Mustapha. Matuƙar a yau Usman ya ga Zainabu, daga nan kuma kin san mai zai biyo baya." Karima ta fasa wani irin ihu jikinta na rawa ta ce, "Faɗi min nawa zan bayar, zan biya a samo komai cikin gaggawa. Taimaka min kar zuciyata ta buga a yau." Dariya yana faɗin, "Kin manta ranar da na faɗa miki sharaɗi na? Dole wannan abubuwan ke ce za ki samu su cikin awanni 3 kacal, ki hanzarta." Ya kashe wayar ta yi tsai. Kashe wayan ta yi kai tsaye ta kira wata namba, bugu ɗaya aka ɗaga. Cikin tashin hankali ta ce, "A samo min baƙar jaka mai tsohon ciki da baƙar tunkiya sai sabon ciki da maniyin kuturwa nan da awa 2, ga ₦1 miliyan cash." Wani irin ihu aka yi daga can mai ihun ya amsa da, "An gama, ba na awa 1.5, amma aiko min kuɗin cash yanzu."
Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ok, yanzu zan fito da kaina na kawo maka da kaina, ba sako ba." Ta katse kiran, jikinta na rawa ta buɗe durowa, kuɗin ta ta amsa jiya hannun Alhaji Mustapha cash ₦1,250,000. 250,000 ɗin ta cire, ta zura hijab, ta ɗauki key ɗin mota, jikinta na rawa ta fice. Bari mu koma garin Dutse, Commissioner Quarters. Mami tun ƙarfe 7 ta kammala musu breakfast. Su Laraba sun shirya koma a dining room, sun gyara kicin, suka shiga gyaran falo. Ƙarfe 8 Mami ta kammala shirin zuwa wajen aiki, saboda yau da wuri take saukowa kuma tana da operation guda uku wanda ita ce za ta yi su. Kairi na can ɗakinta tana bacci. Tsaye take a bedroom ɗinsa dab da ƙasan, tana sakin murmushi ganin yadda yake baccinsa a natse kamar ba wajen aiki zai fita ba. Idanunta ta lumshe, ta buɗe, ta zauna gefen gadon, ta shafi gefen fuskarsa, ta sunkuya ta sumbaci lips ɗinsa, ta kwantar da kanta saman ƙirjinsa. Bata san idanunsa biyu ba tun da ya fito daga ɗakin motsa jiki bai koma bacci ba. Sanye take da doguwar riga ta shadda blue, ɗinkin bai da hayaniya, ya zauna mata daram a siririn jikinta mai matuƙar kyau. Ta murza ɗauri, ta yafa babban mayafi blue, takalmi blue, jakarta ma haka. Abinka da farar mace, masha Allah, ta yi bala'in kyau, sai ƙamshi take yi take bazawa. Sumbatar tsakiyar ƙirjinsa ta yi, yana ƙoƙarin janye jikinsa daga tana ƙoƙarin janye jikinsa daga nasa, ta ji ya ƙanƙame ta yana mata wani irin sihirtaccen kallon ƙauna da limsassun kaifafan idanunsa. Yar dariya ta mai ɗan sauti a kasalance ta ce, "Good morning, mai ambo. Na kammala muku komai, na yi latti, bara na wuce. A kula min da my baby idan ta farka kafin ka fita, please. Ka mata da gaske ta sha magungunanta." Shatima ya kamo lallausan leɓenta ya ɗan ciza kaɗan can ƙasan maƙoshi, cike da kulawa ya mata magana, "Ki yi aiki cikin nasara, Allah ya biya ki da taimakon da kike yi. Ki kular min da kanki. I love you. Fatan kin yi breakfast." Sassanyar ajiyar zuciya ta sauke tana murmushi ta ce, "Amin mai amin. Please ka ci abinci sosai, baby ma haka, ka ji ko?" Bai ce mata uffan ba, sai kissing mai saka nishaɗi da kasala ya sakar mata tsakiyar bakinta, ya daga mata gira ɗaya ya lumshe idanunsa ne zai furta, "Allah ya dawo da ke lafiya, ya miki albarka." Gefen fuskarsa ta shafa tana amsawa da amin. Sai da ta biya ɗakin Kairi ta ga tana baccinta, har a nutse ta fice. A gurguje ta yi breakfast ta fice a gidan cikin motar ta. Ƙarfe 10 na safe Shatima ya fito falonsa a natse cikin shirinsa na Juma'a, yana zuba wayoyinsa cikin aljihun babban rigarsa, sanye da wani farin boyel mai shegen kyau da tsada. Kana kallon boyel ɗin da ɗinkin wanda ya zauna jikinsa, kasan naira ta sha kashi a wajen. Sosai ya kyau, ɗinkin ya masa kyau, duk da manyan ɗinki ne irin nasu na ministers. Kansa sanye da haɗaɗɗiyar hula wadda saƙarta ta saƙu ta amsa sunanta hula, wacce kana gani kasan an kashe kuɗi wajen mallakarta. Dogayen ƙafafunsa sanye da rufaffen tsadaddan takalmi baƙi, sai wani ƙyalli yake, hannunsa ɗaure da agogon zallar fata mai tsada, sai yatsunsa sanye da zoben gold da azurfa guda uku jere. Wani fitinannen ƙamshi yake tashi a jikinsa mai sanya nutsuwa da kwanciyar hankali. Tafiya yake cikin nagarta da kamewarsa da ta zauna a jikinsa. Dole a wannan lokaci Shatima ya burge ka saboda irin yadda shigar ta yi masa kyau, ta ƙara fito da tsananin kyawunsa da kwarjininsa da nagartarsa. Yana zuwa dab ƙofar ɗakin Kairi, bai wani waigo ba ya wuce abinsa a natse. Ihu ya ji har tsakiyar kansa, tana kiransa tare da Mami da Liman har da Hajja Hafsatu. Waigowa yayi yana motsa labbansa yana kiran sunan Allah, ya juya ciki wani irin sassarfa ya nufi bedroom ɗin nata. Ƙofar ya murɗa ya shiga daidai da ta fito daga banɗaki a guje ɗaure da guntun tawul, gashin kanta ya baza ya rufe mata fuska. Ihu take tana neman faɗuwa jikinsa yana wani ɓari. Ganin Shatima ya shigo ta yi kansa tana kece masa da kuka, yana ƙoƙarin riƙe ta kar ta afka jikinsa, amma ina, tuntuni ta ɗare jikinsa ta maƙale shi tana wani irin rawar jiki da kuka tana faɗin, "Daddy, ɓoye ni, wallahi tsoro nake ji." Ta faɗa cikin kuka tana rawar jiki tare da sake shigewa jikinsa kamar za su zama abu ɗaya, tana cusa kanta a tsakiyar ƙirjinsa. Masu sauraro, bari mu dakata nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Bisalam.